A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, kamar yadda aka sani, wanda aka sani da mai nasiya mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV, ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar maimaici ƙarfe 3 na yamma. Jama'a, za mu ci gaba da kawo muku dai a watan bayani akan magunguna da cututtuka da kuma yadda ake ana karya sihiri da sauransu. Alhamdulillahi, wa qad tadawana nabi sallallahu alaihi, hakika annabi ya yi magani alaihi salatu wasalam. Da haka ta dawo ya ibadallah, ku yi magani ya ku bayan Allah. Sannan in mutum ya lura zai ga watan da magani baya da asali ba za a yi magani ba, to amma magani asali ne. Imamu Zanuji ma yana cewa al'ilmu ilmani, ilimi kala biyu ne. Ilmu ɗibbilal abadan, watan ilimi na jiki ko magunguna domin jiki. Sannan akwai ilmul fiqh lil adyan, akwai kuma ilimi na fiqh domin addini. Saboda haka ilimi kala biyu ne, ko dai ka iya ilimi ga baki ɗaya, ya ce wanda ya iya ilimin magani kuma ya iya ilimin fiqh, to wannan shi ake ce ma faqihi kenan. Saboda haka a taƙaice, a tunda annabi ya ce balligh walau aya, ka isar da manzanci na koda da aya guda ne. Tunda annabi ya yi magani, muka ga ya kamata mutane mu ɗora su akan su ma su yi magani, su san magunguna. Wannan maganin da za mu ba da magani akan, da za mu ba da bayani akan sa, maganin sanyin ƙashi ne. Akwai sanyi kala kala ne, akwai jan sanyi, akwai farin sanyi, akwai baƙin sanyi kamar yadda suke cewa. Kuma akwai sanyi da yake bin jijiya, akwai sanyi da yake bin ƙashi. To wannan maganin sanyin ƙashi za mu yi magana a kansa. A wannan magani na sanyin ƙashi, in aka samu garin tafarnuwa, a samu albasa, watan siyayen albasa, sai a yayyanka shi, a busar da shi, a dake shi ya zama gari. Idan aka dake shi ya zama gari, sannan sai a samu watan kamar abin da ake ce ma rairai, rairai, wasu suna ce mashi rairai a wani wuraren. Gane yayi kama da kamar watan kamar ganyen tafasa, rairai. Aka same shi ma sai a dake shi, sai a tankaɗe shi. Ana iya sa zogale ko da kaɗan ne shi ma a tankaɗe shi. Sai a samu zuma, a samu zuma mai kyau wadda take ta asali ce, ba da aka yi da siga ba, a dafa shi, a tace shi. Aka dafa shi aka tace shi, in ana son ya ƙara ƙarfi ma ana iya sanya mashi kaman watan uwar magunguna, ko a sanya mashi a sauya gauɗe ko wani abu makamancin wannan. Idan mutum yana son haɗaɗɗe kuma akwai a hannunmu. Shi kuma namu muna mai haɗe-haɗe na musamman ne, wanda gaskiya ba irin wannan da muke sa a bidiyo ba ne, na musamman ne. Saboda haka mutum yana son haɗaɗɗe, muna da 5 liter kamar yadda muka yi magana. Ya fa tare ba a gani. Saboda haka a taƙaice wannan maganin sanyin ƙashi in aka haɗa shi, aka dafa shi, aka tace shi, sai a sha su uku a wuni, da safe da rana da yamma, kamar kwatankwacin ƙaramin kofi. Wannan maganin sanyi yana da mahimmanci. Mutane da dama a duniya gaskiya sun ji daɗinsa, don wasu da yawa sun sa albarka. Sannan magani na biyu da za mu, na uku da za mu yi magana a kansa, maganin wone. Shi wone kamar misali kana da gona, kana noma a gonar, kana samun buhuna da yawa, sai wani ya je ya maka sihiri, ya yi saddabaru, ya shirka, sai ga gonar bana taƙi. To manoma wannan da ku nake yanzu wannan, idan ana ma wane ga abin da za ka yi, Allah sauke. Abin da za ka yi shine a samu fure na furen kaɗanya, sai a samu sassaƙen rimi, amma a ɗiba da dutse za a ɗibi sassaƙen, sai a haɗa a dake, a tankaɗe, a sa turare mai ƙanshi a ciki, sai a shafa a fuska, sai a je gonan A zauna tsakiyar gonar sai a karanta hasbunallahu ni'mal wakil ƙafa 1000, a yi ayatul kursiyu ƙafa 1000, a yi fatiha ƙafa 1000. To duk wani mai sihiri ko tsafi ko kambun baka ko mai wane in ya zo yi ma gonarka ba abin da zai yi sai dai alkhairi za ta ci gaba da yi, ta ci gaba da samun alkhairi, za ka ci gaba da girban alkhairi a cikin wannan gona ɗin. Jama'a, sunana Muhammad Awal Abdullahi, kamar yadda aka sani, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ana maimaitawa ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Sannan ina da tasha ta fassara mafarki mai suna Fassarar Mafarki TV a YouTube, tana da bidiyo sama da 1000. Sannan ina da tasha ta wadda nake ɗora wannan bidiyoyin da nake sa mai suna Magani Media TV, wanda alhamdulillah duka bidiyoyinta ba su da yawa, amma dai muna sa ran Allah da matukan muna da rai nan gaba za a iya shiga a ga bidiyo sun yawa a ciki. Jama'a, ai muna subscribe, muna yi ma kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.